Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na uku. Wai kai wane irin mutum ne za ka kama matarka ka yi mata wannan irin mugunta? Matarka ce fa ba wai 'yar iska ba, don za ka yi having sex da ita sai ka yi mata mugunta? Wani mugun kallo ya wurga mashi sannan ya yi tsaki ya kau da kai ya ce, "Please will you get out of here?" Ban fita, tunda kai ba a faɗa maka gaskiya, tunda kai ba ka jin shawara. Sau nawa zan faɗa maka cewar za ka iya aikata wannan ɗanyen aikin? Na ɗauka na wajen da ka saba yi ma wulaƙancin su za ka yi mawa, duk da dai da yawansu su ke kawo kansu a wajenka. Wannan bai kamata ba wallahi. Ali ya ce, amma kai sakarai ne, ya kake tunanin zan iya tsintar wani abu jikin wannan jakar yarinyar, wacce sai da ta gama gantalinta a hotels da club sannan Alhaji ya kwaso ta ya ajiye min ita cikin gida a matsayin wai mata. Ya ce, sam hakan ba zai yiwu ba. To mai ya haɗa ka da ita in ba hakan ba? Ban sani ba ubana. Wai za ka fita ka ban waje ko ni kake so in fita in bar maka ɗakin? Tunda na faɗa maka cewa ban da burin ma kallon ta ballantana har a kai ga matakin da zan haɗa wajen kwanciya da dukkansu ma ba wai ita kaɗai ba. Umar ya ce, to ai abin da ya haɗa ka da ita nake son in ji da ka rufe ɗaki kana faɗa da ita, kamar kana faɗa da sa'anka. Tsaki Ali ya yi sannan ya kama hanya ya shige toilet domin ya ƙara sakar ma kanshi ruwa, wataƙila ya samu sauƙin zuciyarshi. Girgiza kai Umar ya yi yana mamakin hali irin na abokinshi. Idan bai manta komai ba, hakan na nufin duk bayanin da Dije ta yi mashi ƙarya ne? Ai kuma Ali ba ya ƙarya, idan ma ya yi mata wani abu zai faɗa. Waɗannan amsoshin duk shi ya kamata ya ba shi su. To ya ma ƙi sauraron shi ballantana ya ji abin da ke faruwa. Tsaki ya ƙara yi sannan ya kuma bisa doguwar kujera ya kwanta yana jiran fitowar shi. Bayan Dije ta gama gyara gadon ta duba bisa dressing mirror ta ɗauko freshener ta ɗan fesa mata a ɗakin ya ɗauki ƙamshi mai daɗi. Sai ta ɗauki wanda ya ɓaci da jinin ta fita da shi domin ta je baya ta wanke mata. Har ta kai bakin ƙofa sai ta ji buɗewar ƙofar bayin, da sauri ta dawo tana kallon Munayya. Cikin tausayawa ta ce, "Sannu, ya jikin?" Banza ta yi da ita ta nemi bakin gado ta zauna tana cije baki, saboda azabar da take ji a jikinta. Gaba ɗaya ya yi tsami ga wani zazzaɓi da ke sauko mata. Saif ta nuna da ƙyar take tafiya ta ɗauko jallabiya baƙa ta saka sannan ta buɗe first aid box tana neman paracetamol ta sha. Da sauri Dije ta isa bakin firij ɗinta ta ɗauko ruwan Swan ta zubo a cup ta kawo mata. Hannu ta miƙa ta amsa sannan ta sha. Dije ta ƙara cewa, sannu, Allah zai ba ki lafiya. Ciki-ciki ta ce ma Dije, ki bar waɗannan kayan zan ba Lantana ta wanke su. Dije ta ce, a'a zan wanke maki, ki bar wata Lantana kada ta san abin da ke faruwa a cikin gidan. A baya ma zan je in wanke su yanzu insha Allahu. Kallon ta tai tana tunanin wai su duk tunaninsu cewa Ali ya yi making ɗinta woman. Tsaki ta yi sannan ta kwanta ta ja bargo ta rufe jikinta saboda mugun sanyin da take ji. Ga rawar sanyi tana yi, ta ba Dije tausayi sosai. Cikin rawar sanyi maganar tana fita da ƙyar ta ce ma Dije ta kashe mata AC. Dije ta ce, ai ban san AC ɗin ba. Da ƙyar ta tashi tana bin bango ta je ta yi switching ɗin shi off. Ta dawo ta ƙara lulluɓewa da bargo tana rawar sanyi. Sannan Dije ta kwashe kayan ta nufi baya domin ta wanke mata. Bayan Ali ya fito daga toilet Umar ya ce mashi, wai kai yanzu ba za ka faɗi abin da ya haɗa ka da ita ba, har ka fitar mata da jini haka tunda ka ce ba ka yi having komai da ita ba? Tunda ni ba za ka faɗa mani matsalar gidanka ba babu aminci tsakanina da kai kenan. Ɗan uwa na ɗauke ka, ba na ɓoye maka sirrina kowane iri ne. Duk wata damuwata ina sharing ɗinta da kai ne. Ko iyayena ba na tattauna matsalata da su sai da kai. That means you just take me as a fool. Never mind, kada ka faɗa ka ma kashe su ai zamanka suke yi. Idan an maka magana sai ka dinga wa mutane faɗa kamar ka haife su. You are always like this. Tsaki ya yi sannan ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya ce, I have to take a leave. Ya kama hanyar tafiya har ya kama ƙofa zai buɗe ya fita sai Ali ya ce, already ka san ba na son raini kuma ba na son wawanci da shashanci. Abin da na fi tsana a mace fidda tsiraici, ita kuma abin da ta dogara da shi kenan, fitowa tsirara ga waɗannan arnukan mazan suna yawo all over a gidan nan. That means she wants to make a fool of me. I won't let it happen in my house. I will never. Hannuwa Umar ya tafa yana dariya ya ce, ka fara son matanka kenan tunda kana kishin Munayya. That is a good boy. Ali, babbar matsalar ka kenan son wasa da ɗaukar mutane mahaukata. Yanzu meye na dariya kuma?
Umar, hold on, faɗi takamaiman abin da ta yi maka ka yi mata wannan hukuncin. Kalolin mayukan shi ya ci gaba da shafawa sannan ya koma wajen safe ɗin shi yana duba kayan da ya kamata ya saka ma jikin shi. Umar ya ce, "Ina fa jin ka, kai nake saurare." Banza ya ƙara yi da shi ya ci gaba da ɗauko kayan da zai saka. Wani blue jeans ya ɗauko da red shirt ta kamfanin Rafke sannan ya ɗauka ya shiga can ƙuryar ɗaki domin ya saka. Bayan ya fito ya zauna yana saka agogon kamfanin Gucci. Umar ya ce, "Da kai fa nake Ali, ka yi mini banza. In ba ka fara son ta ba to ya abin yake?" Ali ya ce, "Ban sani ba, sai ka shaƙe ni sai in faɗa maka. Idan ka shirya jin abin da zan faɗa maka sai ka faɗa mani yanzu ina son in je wajen Alhaji. Kana iya tahowa mu tafi, idan kuma nan zan bar ka to sai mun haɗu." Kama hannun shi Umar ya yi ya ce, "Za mu yi magana serious, ina sauraron ka please. Kada ka ce ba za ka faɗa ba, na haɗa ka da girman Allah." Tsaki Ali ya yi ya kau da kai ya ce, "Like before da na fara faɗa maka cewa tana fitowa da kayan da ba su dace ba, kuma a gaban kowa. Kada ka ɗauka ina kishin ta ne, no, ka fi kowa sanin cewa na tsani macen da ba ta da kamun kai, wacce za ta dinga banzantar da kanta ga kowa. So kamar haka ina break ta zo da irin rigar nan ta bacci wacce iyakarta cinya sannan ba ta da hannuwa, sai na vest haka somehow. You know ta zo ta gama rashin kunyarta I didn't say anything to her. So ashe Peter yana ta kallon ƙirjinta. Sai kawai na ankara, shi ma abin da ya sa na gani saboda in ba shi umarni ya kai man briefcase ɗina mota, saboda zan shiga in ɗauko wasu takardu. Yana ta kallon ta kamar tsohon maye. Bayan ta gama faɗa da sauran yaran, sannan ta gama koɗa ma Peter mari, saboda ta ga wannan abin da ake damawa da ƙosai meye sunan shi ma? Omar ya ce, "Ƙosai ko?" Ali ya ce, "Eh shi fa, so I like the thing sai nake sha." She just slapped the boy wai wa ya ce ya yi musu abin da ka faɗa yanzu a gida? All abin da suke ko kula su ban yi ba, saboda ba na son shiga shirginsu. So bayan duk ta gama rashin mutuncin ta ma kuwa, sai na bi ta sabida in yi warning ɗinta, shi ne take faɗa wai Alhaji kuɗin dodo gare shi. That what make me angry, na ba ta wahala that is all. What did you say to her da ta ce kuɗin Alhaji na dodo ne? Hannu ya yarfe ya ce, na ce mata dangin mayu ne kawai. Umar, oh, kawai ne ma kenan. Ka ce mata, ta ce maka, ai ina tunanin an yi 50-50 kenan ko? In dai wahala ce yanzu muka fara, saboda ban taɓa ganin mara kunyar yarinya irin wannan ba. Amma akwai tanadin da na yi mata. Omar ya ce, to jinin da ke jikinta fa ina aka samo shi? Ali ya ce, oho, I didn't do anything to her, ka fi kowa sanin haka. But I think she is in menstruation period. Saboda na yi niyyar yi mata fyaɗen da ta ce ina ma yaran mutane, shi ya sa tsoho ya cika mana gida da mata huɗu. Ta ce Allah kaɗai ya san cikin da aka zubda saboda ni. So tana cikin wannan system ɗin ne shi ya sa na ƙyale ta, but akwai haɗuwa wani lokacin. From now on I have to watch her. Da na gyara mata zama za ta wuce gidansu da babban matsayi na saki uku, I believe. Umar ya ce, look Ali. Ya kamata fa ka dinga tuna cewa ba fa kai ka aura ma kanka waɗannan yaran ba. Alhaji ya aura maka su, saboda haka ba ka da wani dalilin da zai sa ka saki wata ba tare da izinin shi ba. And tun da ka san ya zama dole ka zauna da su ya kamata a ce by now ka fara koya ma kanka yadda za ka so matanka. Ita rayuwa komai haƙuri ake yi da yadda komai ya zo maka. And ni ina ganin ma wani gata Alhaji ya yi maka da ya haɗa ka da mata har guda huɗu kuma dukkansu kyawawa masu kyau da asali. So ina ganin ka yi haƙuri ka rungumi wannan ƙaddarar my man, please calm down and be strong. Ali, ba zan taɓa amsar karnukan yaran nan a matsayin matana ba. Zan ci gaba da koya musu hankali har sai sun gwammace kiɗa da karatu. Har sai kowacce ta haɗa kayanta ta tafi gidansu da kanta. Umar, a dai dinga sanin daidai da rashin daidai, tunda kai dai ba yaro ba ne. Kuma ka kwana da sanin cewa Alhaji ba zai taɓa barin ka ka ɓata ma ko ɗaya ba ma ballantana a kai ga matakin saki. Ina ganin haƙurin ya kamata ka yi kawai. You always saying haƙuri. Ya kake cewa haka ne? Cewa ka yi a kai ma wannan yankar ƙaunar. I'm not a kid fa. I'm enough mature. How Alhaji zai yi min irin wannan abubuwan, eh? Ya faɗa ranshi na matuƙar suya idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur. Kana da wani zaɓi bayan abin da shi Alhajin ya zaɓa maka? A kullum kai sai ka dinga nuna cewa kai kaɗai ne mumini, za ka nuna mani bin iyaye. Wai dakata, idan kai aka yi ma wannan ya za ka ji, faɗa min. Zan ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, kuma ba wai don ba a ƙaunata ba.
Isa ce ta sa aka yi mana haka, kuma ma ai kai fa ka ja ma kanka. Ali, tun da struggling ɗinka da mata ya yi yawa, Alhaji zai yi la'akari da tun da matan kake so bari ya cika maka gida da duk irin wacce kake so. Oh really? Ka san Allah, gaba ɗayansu sai na yi musu saki uku-uku yanda babu wacce za ta dawo rayuwata forever. Kowacce ba wai tana so na don Allah ba ne ba. Ita wannan 'yar ƙaryar ta ce ita duk duniya ba ta da wanda ke mata kyau a fuska irina. And kuma at least za ta fantama yanda take so saboda ina da current. Idan kyan nawa ya dishe fa? Haka kuma idan yau aka wayi gari ba ni da kuɗin fa, what did you think, za ta iya zama da ni ko za ta guje ni? Ita wannan ɗiyar marasa kunyar wacce ba ta san komai ba sai rashin mutunci. She is idiot, after all kuma na ganta a hotel sannan na ganta club, that means 'yar iska ce. Allah kaɗai ya san iya adadin mazan da ta yi mu'amala tare da su. Kuma kai kanka ka san rashin mutuncinta tunda ta yi maka ka gani. Ba zan iya zama da yarinyar da ba ta ganin mutuncin kowa ba, hatta iyayenta ba ta ganin su da daraja. Ka ga kuwa ai tana da haɗari. Da ma a ce zan iya haƙuri in zauna da ita zan koya mata sanin daidai da sanin darajar na gaba da ita, to amma I really hate her the most. Sannan ita ƙanwarka Azima, I don't know why ta yi involving kanta cikin track ɗina.
Sorry to say, ba ta cikin tsarina, saboda ita ma ɗiyar zamani ce ba za ta iya zama da ni ba. Ko da ina cikin matsin rayuwa da halin babu, ka gaya mani amfanin zama da su. Duk fa babu wacce take zaɓina ma babu wacce zan kalla in ji sauƙi, sai dai in ji zafin zuciya da baƙin ciki. Ban san trouble ba sai a kansu, ban san tunani ba sai a kansu. Kullum tunanina yadda zan fidda su daga rayuwata. Omar ya ce, ita fa Dije ka manta da ita ne da baka lissafa da ita ba ko ita bata ɓata maka rai ba? Wace ce Dije kuma? Umar ya ce, kai fa ɗan iska ne, wai ya za a aje maka mata a cikin gidanka har ka ce baka san da ita ba? Wallahi Ali ka kiyayi kanka da shiga fushin Ubangiji. Ni fa ban san wata Dije ba wallahi, su ma ɗin ban iya faɗa maka takamaiman kamanninsu sai gwamma Azima, saboda ina zuwa gidanku at times she brings something for us. Umar ya ce, lallai akwai matsala kenan. Ali ya ce, babba ma kuwa wallahi. Wadda ke a ƙauyen da gonar Alhaji take karkara? That girl wacce idan mun je dubawa take kawo mana fura wacce ka ce kamar aljana, kuma ƙazama ce ba ka cika son tana kallon ka ba. Don Allah ka bari Umar, wai kana nufin akwai ta a gidan nan? Wannan yarinyar 'yar ƙauye? Ita ce wacce ta yi maka koko ka sha yau. Oh my gosh, na shiga uku, yarinyar tana gidan nan kenan. Lallai Alhaji ya tara mani maƙiya a gida da sunan matana. Akwai lokacin da na ce mashi ba na son ina ganin yarinyar nan saboda farinta ya yi yawa, kuma idanuwanta suna wani juyawa, I don't like her. To masu saurare, bari mu dakata nan shirin.